Titi fa ƙwara biyu ne aka yi ma jihar Katsina, ni dai wanda na sani. Kuma yanzu wannan shekarar kaɗai, daga January ɗin nan zuwa September nan da muke ciki, wallahi an ce wa abin da ma na gani, kuma shi ma haɗi ya ce tabbas ya anshi kuɗi kusan biliyan 182 ya ansa wannan shekarar kawai. To wannan kuɗaɗen su ne wannan titin da su ƙwara biyu? Koko waɗannan mutanen da yake da ake magana wai ana raya wasu abubuwa mine ne? Jiha tana fama da matsanancin talauci, kowa ya sani. Jiha tana fama da matsanancin yunwa, kowa ya sani, wanda tun Najeriya kowa san wannan.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Group, kafar da ke yaɗa labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa. Sunana Ibrahim Kabir Jani, ni zan jagoranci shirin Dandalin Siyasa, shiri da ka bawa 'yan siyasa dama domin zuwa su tofa albarkacin bakin. A yau shirin zai kasance da Honorable Abdullahi Lawal Ɗanƙwari, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Jibiya da jiha da ma ƙasa baki ɗaya, inda muke tattaunawa da shi kan abubuwa da yake kallon cewar gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta gaza ta ɓangaren samar ma al'umma walwala da jin daɗi. Honorable, barka da kasancewa da mu.
Yawwa Jani, barkanmu da wannan lokaci.
So mutane sun saba ganin ka inda kusan kullum ake jin ka kana batutuwa wanda kake kallon cewar gwamnatin Malam Dikko Umar Radda. To yau ma ga shi ka kasance da mu daga nan ɗakin masu kallo za su
Gaskiya ne, alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar dai kullum, sunana dai Honorable Abdullahi Lawal Ɗanƙwari Jibiya, tsohon ɗan takarar ɗan majalisa. To a yau ma dai abin da ke tafe da ni shine dai shirin da na ɗauka guda 20 wanda nake yi. Yau insha Allahu zan gabatar da na shiri na huɗu kenan yau, in Allah ya yarda. Shirin da na sa ma suna an karar da al'ummar jihar Katsina akan waɗannan mutane da ke jagorantar su. To akwai yau kuma in Allah ya yarda shirin yana tafe ne akan wani bawan Allah da suke magana suna ba da loan na kuɗi.
Ma'ana bashi.
Bashi kan miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, gwamnatin jihar Katsina tana ba al'umma. To ni dai na iya bincike, na iya bincike, ni ban ma ji wanda aka ba ba, kuma yana magana ba ma za su fara waiwayar al'umma ba sai bayan shekara. Sannan sai a zauna a ji tsarin da za a yi na yaushe za nawa nawa ya kamata ka dinga biya, mi duk wata ne, sati ne, a'a yaushe, har lokacin da gwamnati ta ga iya ƙoƙarin ka sai ta yafe ma saura. To ni kuma na yi nazari ko kuma na yi iya bincike na, ban ga wanda aka ba wannan kuɗin ba. Shi kuma ya ce suna badawa. Saboda kullum abin da nake magana, su mutanen nan fa ba fa mutane ba ne waɗanda suke son jihar Katsina. Saboda inda suna son jihar Katsina, bai yiwuwa abin da jihar Katsina take fama da ita kowa ya sani. Amma ku zo kuna waɗannan maganganu waɗanda bai ma kamata ana yin su ba kwata-kwata. Ta jihar Katsina, ko maƙiyin Allah san jihar Katsina ba ta cikin hayyacinta, saboda an rikirkita jiha gaba ɗaya. Su waɗannan mutanen sun zo suna shafa ma mutane romo ga baki, su kuma sun zo suna ta maganganu haka nan ga al'umma. Wannan zalunta al'umma ne. A ƙyale al'umma. Shi talaka bawan Allah in ya ji daɗi da kanshi yake magana. Ba wai dole sai ka zo ka ce a'a yau talaka ya ji daɗi ba ko kuma talaka bai ji daɗi ba. In talaka ya ji daɗi da kanshi zai zo yana yaban gwamnati.
Amma su jami'an gwamnatin suna kallon kamar gwamnatin ta karkata hankalinta baki ɗaya wajen kama daga tituna da wasu abubuwa makamantan, kuma aka ji ka bayyana cewa kamar ita jihar kacokan ma ba ta cikin hayyacinta.
Yo, titi fa ƙwara biyu ne aka yi ma jihar Katsina, ni dai wanda na sani. Kuma yanzu wannan shekarar kaɗai, daga January ɗin nan zuwa September nan da muke ciki, wallahi an ce wa abin da ma na gani, kuma shi ma haɗi ya ce tabbas ya anshi kuɗi kusan biliyan 182 ya ansa wannan shekarar kawai. To wannan kuɗaɗen su ne wannan titin da su ƙwara biyu? Koko waɗannan mutanen da yake da ake magana wai ana raya wasu abubuwa mine ne? Jiha tana fama da matsanancin talauci, kowa ya sani.
Jiha tana ma fama da matsanancin yunwa, kowa ya sani, wanda tun Najeriya kowa san wannan. Nan daga wani bawan Allah ya fito yana magana nan Katsina Reporters ɗin nan, yana cewa ya ga wani yaro nan cikin ya je wucewa da daddare gan shi a ƙofar shago tasha, har yana cewa gwamnati ta ɗauki mataki akan yara masu kwana titi waje. Ya ɗauke shi, yaron yunwa yake ji, ya kai shi gidan shi, ya bashi abinci. Da safe ya zo maido shi, da daddare ya ƙara dawowa ya ga wasu. Wasu suka ce mai, "Kai, mutane yaran nan kullum haka suke kwana." Yaro ya kumbura, sanyi ya bugai. To irin waɗannan yaran ba su da adadi nan cikin jihar Katsina. Duk inda ka tsaya kai ka sani, ko fitsari ka tsaya saman titi sai amma bara. To kuma a hakan ba kuɗin kuma ke babu ba, ba kuɗi ke babu, a'a, kawai mutanen ne sun kawo wani abu nasu ko kuma interest nasu, sun riƙe kuɗin kawai, iya abin da suke so suke yi ga jihar Katsina. Kuma sannan waɗannan mutanen suke za su mulke mu, kuma in mun tashi za mu yi magana a ce a shiru. A wallahi ba za mu yi ba, mu sai mu yi magana wallahi. Da abin da muka ga ba daidai ba, da kuɗi ke babu, mun san ba kuɗin. To amma jiha duk wannan matsaltsalin tana fama da shi, ku ku zo kuna mutane wani shiri misali akan ne.
Amma mu wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC suna kallon cewar salon mulkin Dikko Umar.
Wannan magana, wai mutanen ma da ke cikin kwata misali suna zuwa suna mace mutane kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yaushe suka fito daga cikin kwata har da suka yi da suka zo yi su nemi ma sabulan da za su yi wanka? Ai ba su yi to misali. Ai bai yiwuwa mutum kai ka san abin da jiha ke ciki, mu mun san abin da jiha ke ciki. Wannan wa jihar, wallahi tallahi, tunda ake wannan ba a taɓa mutumin da ya rikirkita jihar Katsina ba irin wannan bawan Allah. Kuma kullum sai ya al'ummar jihar Katsina daɗin baki. Shi yasa duk wannan jihar Katsina ya riga ma ya gano shi. Yau in zaka ji maganganun shi, sai ka ji wani na cewa, "Kai, wannan mutumin ne, kai, wannan kaza, wannan kaza." Wani ma da kaji zaka je na, "Kai, Rarara ne ke magana ko?" Duk inda ka kunna maganar shi haka zaka ji. To mutane sun gaji, kuma mu har ga Allah ba za mu zara ido mu ga ana yi ma jihar Katsina tuƙin motar makaho ba, wallahi mu shiru. Saboda inda ba kuɗin nan jiha sai mu san babu, amma jiha ta ko ina shi ya kasa tafiyar da al'umma, ta ko ina ya kasa tafiyar da salon mulkin. Amma kullum sai a zo ana mu roman baki, ana cewa jiha tana kaza, za a yi ma jiha kaza, za a yi ma jiha kaza, za a yi ma jiha kaza, ko kuma a'a yana kaza, yana kaza, yana kaza. Duk tafiye-tafiyen da yake duk bai ishe shi ba.
Mutanen suna kallon cewar kamar tafiye-tafiyen yana kawo ma jihar Katsina.
Yau ina za wa zai kawo hannun jarin shi a jiha? Ya san jiha tana fama da matsanancin rashin tsaro. Ai ko mahaukaci wallahi bai yadda ya zuba kuɗin shi cikin kwalbati. Ko mahaukaci. To ai gara ma ka sa jarinka cikin kwalbati wallahi daga kawo jari nan jihar Katsina. Ni wa har yanzu ni ban ga mutumin da ya zo abin gaba abin ya kawo jari nan jihar Katsina. Kuma duk kisan da aka yi ma al'umma, billahi la ilaha illa huwa, 70% duk yana can yana sharhole shi bai kasai.
Amma yanzu ana kallon cewar kamar an samu sauƙin matsalar tsaro a jihar Katsina.
Wannan sasanci ne wani wajeje, a wani wurare ake yin shi. Amma sasanci, sulhu kowa sani alkhairi ne, amma bai yiwa ɗan ta'adda ya zo da bindigogi kala-kala, kuma ya zo da magazin. Akwai wanda ma na gani wannan wanda aka yi na Faskarin nan, wallahi da magazin na gan shi gaban shi, sai da na ƙirga magazin 13. Duk magazin ɗaya tana ɗaukar bullet kusan 30, akwai mai ɗaukar 40. Yanzu ka ƙirga magazin 13, ka ƙirga bullet 30 30 misali ma so 13, bullet nawa ke akwai? Kusan bullet 400 zai baka. Kai ka ba mutane ka wannan pump action, halibin tsuntsaye, kuma so kake su yaƙi waɗannan mutanen misali. Kuma su waɗannan mutanen da aka zo aka yi sulhu da su, kuma sun koma da waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Ƙaramar hukumar Ɗan Musa an yi sulhun nan, ba sun zo sun ɗauki mutane ba? Kuma duk bayan sulhun Musa ba an yi sulhu ba? Nan wajen Jikamshi an zo an ɗauki mutane. Ai bai yiwuwa yanzu kwanan nan wannan wanda aka sako shekaran jiya ne ko jiya, miliyan 50 da aka ba da ko 60, wasu da ke magana, ya za a yi mutanen da ke waɗannan kasuwai kai ka ce ka raba su da ita da sulhu? To ka ba su me? Idan ka ba su kuɗi sun bari, to su mutanen da aka kashe ma 'yan uwa fa?
Mutanen da suka sai da gidajensu suka anso 'yan uwansu ba, su ya za ka yi da su? Mutanen da ka tsiyata gaba ɗaya suka dawo mabarata, wasu hawan jini ya kama su, wasu kuma sun mutu ma haka nan yunwa ta kashe su. Ga 'ya'yansu nan kullum su ne mabaratan jihar.
Honorable, wani kira ke gare ka ga gwamnatin jihar Katsina?
Kira na ga gwamnatin jihar Katsina guda ɗaya ne. Mu dai har ga Allah, tun da mun ga tahiyan nan ba za ta yi ba, tsaya haka nan. Saboda ba dalili mutum ya cutar da kai jiya, yau ya dawo kuma ya ma roman baki ko ya ma roman baka kuma ka yarda da shi, ba dalili. Sannan akwai ma wani mutum shi ma da na zo da na je ya zo yana wasu maganganu, yana so wai yana tallar wannan jam'iyya ko kuma ɗan takarar shi. Ban san me yake nufi ba. Kai ka zauna daga Kaduna, kana kwance Kaduna, kai za ka gaya ma al'ummar Katsina ga yadda za su yi. Eh, wani ko makaɗi ba ma ko makaɗi yake. Mu misali, mu da ke jin bala'in da muke ji, shi da ke can wurin shi zai ce wai al'ummar jihar Katsina wai ku zaɓuwa ne, ko kuma a'a ka ku yi kaza, ku yi kaza. Ai wannan reni ne. Ko mu ba za mu zura ido ba mu a dinga rena mu al'ummar jihar Katsina, saboda kowa yanzu kan shi ya waye. Duk abin da ka sani yanzu buɗe yake, ko mene, babu wani abu rufe-rufe.
Honorable, lokaci ya riga da ya mana halin shi, za ka yi bankwana da masu kallon mu.
To, masu kallon mu, ina ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ƙara dawwaman mu da dawwamamman zaman lafiya a jihar mu gabaki ɗaya.
Masu kallo da bibiyar mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da Honorable Abdullahi Lawal Ɗankwari, da muka tattauna da shi akan batutuwan da yake kallon gazawar gwamnatin Malam Dikko Umar Radda. Ni Ibrahim Kabir Jani muke cewa mu zama lafiya.